Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan bidiyo mai tarin albarka. Bayani da za mu yi a game da musulunci. Musulunci shine addini, shine Allah ya umarta a yi, shine annabawa suka yi, kuma shine zai yi hisabi a kan ranar tashi alƙiyama. Shine addinin da Allah ya tsara, kuma shine addinin da Allah yake karɓa, kuma shine addinin da zai wa musulmai hisabi a kai. Wanda ya zamo ya yi addini da ba musulunci ba, Allah ba zai amsa masa ba. Haka Allah yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya mun addinin da ba musulunci ba, ni ba zan karɓa masa ba. Allah bai ce ba addini ba, yayi abin da amma kuma Allah baya ansa. Haka kuma Allah ya faɗa menene addinin a gurinsa, yake cewa inna dina indallahi al-islam. Addini a wurinsa shine musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala yana janyo hankalinmu da mu zamo musulmai, kuma ya hana mu yin ƙungiya, domin Allah yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay. Lalle waɗanda suka zamo suka rarraba addinin suka zamo ƙungiyoyi, kai manzon Allah baka tare da su a ɓangaren komai. Saboda haka wanda ya zamo ɗan ƙungiya, ko izala ko ɗariƙa ko shi'a ko naƙashmandiya ko wace irin ƙungiya, lallai yayi ƙungiyar nan kuma ƙungiyar ta yi daɗin suna kuma ta yi farin jini a gari, amma fa Allah bai sa shi ba, ya ƙaƙalowa addini wani ƙari. Shi yasa Allah yake cewa annabi qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatira samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikin. Cewa zan riƙe wani wanda ya isa ya sani wani abu, ya ƙaƙalo mu wani abu a cikin addini in yi wanda ba Allah ba, to in ma kun ce in yi, inni umirtu an akuna awwala man aslama, ni an sani ne in zamo farkon wanda ya miƙa wa Allah, ya sallama wa Allah, ba fa in zamo daga cikin mushrikai ba. Zamowa kuwa cikin mushrikai shine mutum ya ƙaƙalo wa kansa ƙungiya, domin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikin. Ku zamo masu yi wa Allah da'a, ku ji tsoronsa, ku cika sallah, kar ku zamo daga cikin mushrikai. Wala takunu minal mushrikina, kada ku zamo daga cikin mushrikai. Sai Allah ya ce minal ladhina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, wa khanu shi'an, suka zamo ƙungiya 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 ƙungiya. Wanda ya zamo yana yin ƙungiya ko izala ko ɗariƙa ko shi'a ko naƙashmandiya ko Ƙadiriya ko Tijjaniya ko hallutiya ko idrisiya ko naƙashmandiya ko Ibrahimiyya ko Ƙadiriya ko ƙadariya, dukansu daban-daban, ko salafiya, dukka wa'annan ƙungiyoyi ne wanda ba su da asali a gurin Allah, ba su da asali a gurin Annabi Ibrahim da ya sa mana suna musulmai, kuma ba su da asali daga gurin manzon Allah. Wa'annan abubuwa wajibinmu ne mu shiryu a kansu, mu gyara a kansu, mu ajiye su, mu zamo musulmai, kamar yadda Allah yake cewa mutum ya zama musulmai, kamar yadda Annabi Ibrahim wa wasa biha Ibrahimu, haka kuma Annabi Yaquba shi ma Allah yake cewa am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Haka ma Annabi Nuhu Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana watul alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi, ha izwa ila akhir al-aya. Nan ma an janyo shi ma Annabi Yusuf, Allah yake ce masa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir samawati wal ardi, ha izwa ila akhir al-aya. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa da ya isa ya janyo hankalinmu. Ku bi ayoyin nan zuwa ƙarshen su, za ku ji inda Allah ya watsar da ƙungiyoyi, ya tabbatar da annabawansa akan musulunci suke. Shi yasa Annabi Ibrahim yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka, Allah mu ka samu musulmai zuwa gare ka. Mu ma a yanzu muna roƙon Allah ka bar mu iya musulmai, kada mu yi wata ƙungiya mu zamo masu saba maka. Wannan shine saƙon da nake son in isar, cewa ƙungiya haramun ce, musulunci daidai ne. Ƙungiya laifi ne, musulunci shine daidai. Wanda yake son ya tsira ga gurin Allah to ya duba wannan ƙungiya tasa wani annabi ya taɓa yi. Shi yasa Allah yake cewa wa man hasanu dinan wa man hasanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wattakhadha wa man hasanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ka duba Annabi Ibrahim, ƙungiyar ka Annabi Ibrahim yayi, ƙungiyar ka Annabi Muhammad yayi, ƙungiyar ka Annabi Nuhu yayi. In fa bai yi ba, kai ka ƙaƙalo ko malamin ka ya ƙaƙalo ka, ya kuma cuce ka. Wajibinka ne ka aje masa aikinsa, ka ɗauki na Allah. Wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi a game da ƙungiyoyi. Barakallahu fina wa fikum. Sunana Nazir Habib.